Wannan fasto da ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da Ubangijin Annabi Muhammad, duk ran da muka haɗu da shi ya tabbata sai ya tafi lahira. Wallahi tallahi, ni Abubakar Salihu Zaria na yi wa Allah alkawari, idan muka haɗa ido ni da wannan faston da ya zagi Manzon Allah, ya zagi Alƙur'ani, ya zagi addinin Musulunci, wallahi tallahi sai dai mu tafi lahira ni da shi. Ba za mu yadda ba. Ba mu zagi addinin wani ba, wani ya zo ya zaga mana addinin mu. Ba mu zagi littafin wani ba, wani ya zo ya zagi littafin mu. Ba mu zagi annabin wani ba, wani ya zo ya zaga mana annabin mu. Mu a Musulunci, because I am a Muslim, I am a Muslim, I am a Muslim, kuma I am proud, ina alfahari ni musulmi ne. A Musulunci, duk wanda ya zagi Annabi Musa Isa ya fita a cikin addinin Musulunci. To yanda addinin mu na Musulunci ya nuna duk wanda ya zagi Manzon Allah ko ya tuba sai an kashe shi, to kai da ba cikin addinin mu kake ba, ka tabbata kai ma za ka lahira.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi sai ka tafi, wallahi tallahi sai ka tafi. Akwai Reverend Yohana Guru, yana nan Kaduna, abokina ne, amini na ne. Yana Christianity din shi, ina Musulunci na. Amma zaman Najeriya akwai inda muke haɗuwa. Akwai mutanen da addinin su daban, addinin mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu.
Ƙwarai da gaske.
Akwai mutanen da aƙidar su daban, aƙidar mu daban, amma Najeriya ta haɗa mu. Saboda haka za ku iya ganin mu da kowa. Duk wanda kuka gamu da shi, to ba maganar addini ba ne. Me ta haɗa mu da shi? Da Allah ya ga dama sai ya yi shi a Uganda, ya je can Uganda ya zaman sa, ni kuma ya banna a Najeriya.
Adalci Musulunci.
Amma saboda adalcin Musulunci, Allah ya haɗa mu wuri guda. Kuma Kiristocin nan ba dukkan su ba ne iri ɗaya. Hasali ma Qur'ani cewa ya laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Allah ya ce ba dukkan su suke daidai ba fa. Ba kowane Kirista ba ne yake zagin Musulunci, ba kowane Kirista ba ne yake zagin Annabi Muhammad, ba kowane Kirista ba ne yake zagin wato Alqur'ani. Sai Allah ya ce
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
وهم يسجدون. Allah madaukakin sarki ce min ahlil kitabi, daga cikin Yahudi da Nasara, a cikin Kiristoci, ummatun, akwai wata al'umma, qa'ima, Wacce take tsayayya, yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta ayoyin Allah cikin dare, wa hum yasjuduna, suna masu sujuda.
Tsayayya.
Haka kawai muna fama da abin da muke fama da shi, muna fama da abin da muke fama da shi. Ka zo ka kira annabin muka zaga, ka zo ka kira Alƙur'anin muka zaga, ka kira addinin mu ka zaga. For what reason? Allah namu ma sai da ka zage shi. A kafin ku haɗu da Allah zan ci ubanka, sai dai in ba mu haɗu ba. Wallahi, wallahi, yanda bai ji kunyar fitowa ya zagi Musulunci, ya zagi Manzan Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi Allah ba, wallahi Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, gwamnatin tarayya ta shaida, security su shaida, kuma al'ummar musulmi ku shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda muka haɗu da shi sai ya bar duniya.
Haka wa Allah shi.
Wallahi sai ya bar duniya, domin addinin mu addini ne na zaman lafiya. Jama'a, muna neman fitina da wani ne? Yaushe muka gama wa'azi muka ce waɗanda suka kai wa Kiristoci hari, Allah ya tsine musu albarka. Su ma waɗanda suka tara musulmai suka kai musu hari, su ma Allah ya tsine musu albarka. Ka duk mai tada fitina a Najeriya, Allah ya tsine masa albarka. For what reason? Ka zo ka zagan mana Allah, tunda baka yarda da Allah mu ba, riƙe naka. Wanda aka aiko mana, Annabi Muhammad, bai tsira ba kuma bai tafi ba sai da ya raba gardama. Ba abin da ya raba mu da ku sai la ilaha illallah. Da ya kira, ya kira, kuka kyamsa, sai ce lakum dinukum, te kai naka, ni ma in yi nawa. Bai ishe ka ba? Alƙur'anin da Allah ya aiko mana ka zage shi, mu kanmu da addinin mu ka zage mu. To a matsayin mu na musulmai kuma wanda Allah ya raya mu a gwamnatin Muslim Muslim ticket, to za mu gwada mushi musulunci. A wallahi tallahi za mu gwada masa musulunci, wallahi za mu gwada masa musulunci. In ko ba a so wannan abin ya faru, to gwamnati ta yi gaggawan ɗaukan mataki a kansa.
Shine gaskiyar magana.
Jama'a, Gwamnati muna da haƙƙin ta ɗauki mataki akan wanda ya zagi Allah mu ko ba mu da shi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi addinin mu ko ba mu da haƙƙi? Muna da haƙƙi akan wanda ya zagi annabin mu ko ba mu da haƙƙi? Gwamnati, mun kawo kuka gare ki. In ba a so mu ɗau mataki akan mu akan karan kanmu, to gwamnati ta ɗauki mataki da kanta. Haƙƙi ne akan gwamnati cikin kulliyatul khams ta tsare wa mutane rayukansu.
Addininsu.
Na biyu, ta tsare wa mutane addininsu. Jama'a, zagin Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin manzan Allah taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin addini taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? Jama'a, zagin Alƙur'ani taɓa addini ne ko ba taɓa addini ba ne? To ba za mu yarda ba. Abu na uku, dole gwamnati ta tsare wa al'umma dukiyarsu.
Daina kwashewa.
Dole a daina kwashe wa al'umma dukiyarsu. Gwamnati ta daina bari wasu tsiraru 'yan ta'adda suna kwashe wa al'umma dukiyarsu.
Su ma su daina kwashewa.
Kuma duk wanda ya san akwai haƙƙinmu a hannunsa ya dawo da shi, tun daga kan kansila har overall. Duk wanda ya san ya ci kuɗinmu ya dawo da shi. Idan ka ƙi, akwai ranar dawowa da shi.